Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Sarƙaƙiya, labarin rayuwar Najuwa na Hassana Suleiman Ismail. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Mustapha dafe ƙirjinsa da ya buga masa yayi, yana numfashi daidai lokacin ya sauka ya ɗago shi kamar wani ɗan tsako. Ɗago fuskarsa yayi yana dubansa cike da alfahari. Wa ya faɗa maka karo da mu wasa ne? Ya furta yana dariya kamar an makala masa wani abu. Haka Mustapha ya ji a hannunsa. Yana ɗagowa ya ga wata irin bulala ce, ita ba zai kira ta da azurfa ba, kuma ba zai kira ta da dinare ba. Ai kuwa bai yi wata wata ba ya zabga masa cikin ƙaraji. Kafin ya yi aune shi mai zabga masa tasa wadda ta bambanta ta da shi, domin ita feshin wuta ce take yi. Ai kuwa ya saki ƙara ya farka daga mafarkin, bakinsa na karanta addu'ar neman tsari. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Abin mamaki da tsoro, shatin bulalar raɗau a hannunsa har da kwailewa. Kansa ya ɗaure yana son sanin ainihin abin da yake bibiyarsa, amma baya son jefa kansa a cikin halaka. Ka rabu da ita, ita matata ce, shi ne kawai abin da yake masa yawo a kwanyarsa. Addu'a yayi ya miƙe ya yi wanka ya fita, duk jikinsa a sanyaye. Ko da ya shiga gida ma ba shi da walwala. Mahaifiyarsa ta yi masa nasiha da ya shiga gaishe ta, zatanta ko batunsa da na juwa ne yake damunsa, duk ya sauya daga ainihinsa da ta sani. Mustapha sarkin zurfin ciki, kansa a ƙasa, kawai shi ya san yadda yake ji a ƙirjinsa. Ya jima a tsugunne a gabanta har ta gama don kanta. Ta ba shi umarnin tashi, bakinta ɗauke da albarkar uwa. Kai tsaye gurin malamin islamiyyar ya nufa, Ustaz Yusuf. Bayan sun gaisa ya yi masa bayani. Ya yi jim, daga ƙarshe ya ce ya je gobe zai yi istihara. Bayan ya bashi wasu addu'o'i ya sallame shi. Washe gari cike da zumuɗi ya koma, sai dai kalaman malaminsu ya bashi tsoro da mamaki. Bayan sun gaisa yake ce masa, gaskiyar magana Mustapha, lamarinka ɓoyayyen sirri ne, domin na yi istihara jiya amma bana ganin komai sai wani duhu da ɓarɓashin wani ƙaramin haske, wanda ya sa duhun gaba ɗaya ya rinjaye hasken. Ina ga mu bar wa Allah komai, mu dirfafa addu'a, domin Ubangiji baya bacci. Shikenan malam, Ubangiji ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi. Haka suka rabu jiki a sanyaye. Cikin kwanciyar hankali soyayyarsu ta ci gaba da bunƙasa a ɓoye ba tare da sanin inna ba. Sukan haɗu a gidan susuna ko idan za ta makaranta ko kuma idan ta je hutun ƙarshen mako gidan Zainab. Inna na kula da takunta kwata-kwata ta daina maganar Mustapha. Amma fa kowaye zai zo neman ta ba ta fita. Ta yi habaicin, ta yi kyarar har ta gaji. Zama ba ɗan kwali kuwa sai abin da ya ci gaba. Musamman yanzu da ake turo mata style samfur na gyaran gashi da kitso a group. Wani abin burgewa, har gashi ake ɗauka bayan an yi fakin ta haɗa shi waje ɗaya ko kuma a yi kitso. Sannan ta sa shi a DP ba tare da ta yi la'akari da wa take chat ba. Kullum suna faɗin da take mata kenan kan ta yi hattara, amma kamar ta toshe kunnuwanta. Takan nuna mata idan tunanin da ta san ba wata ba. Ta san ba ta ba wa maza lambarta. Akwai masu haɗa lamba hakan kawai kuma ta yi daidai su yi magana da mutum. Wasu lokutan kuma duk sanda mutum ya kai caji, wasu masu son zuciyar sukan buɗe su kwashi lambobi. Akwai ɗan son zuciya, shi yasa take ganin rashin laifi masu saka kot lambobin sirri suke matuƙar burge ta, domin komai na rayuwa yana son sirrintawa. Babu kamar lamarin waya da ta kasance shi Umar Aba. Yanzu zaka ƙera allura a ƙera miki garma. Duk lokacin da ta zauna tana nuna mata hakan, amsar ta ɗaya ce: Husna, baki waye ba. A duniyar Najuwa na son yabawa, tana so a ce tana da kyau ko kuma ta iya kaza. Sai kuma ya kasance duk lokacin da ta saka hotonta a status, to kuwa ƙawayenta za su yi ta yabawa, ita kuwa nan duniya wannan abu yana yi mata daɗi. Nan za ta zage ta yi ta tura hotuna wanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, saboda jin daɗin ana yabanta. Ko a makaranta kuwa har so take a zo duban kitso don kawai a yaba gashinta. Ire-iren hakan kan sa su yi ta saɓawa da Husna. Kwanci tashi suka zana jarabawa shiga aji shida ita da Husna.
Cikin ikon Allah duk sun yi nasara, sakamakon yayi kyau. Ta so fara karatu harkar kwamfuta a nan kusa da su. Aka buɗe duk Asabar da Lahadi, amma Inna ta dakatar da ita. A hankali Mustapha ya soma zuwa gidan su Najuwa saboda baya son kaɗaicewarsu wani waje daban. Ba don komai ba sai don wani abu da ya soma fusgarsa idan yana tare da ita. Ƙarfin addu'a ne kawai yake riƙe da zuciyarsa. Don haka gudun faɗawa tarkon sheɗan ya ga gara a gidansu ko me zai faru ya faru. Tun yana zuwa ana hana ta fitowa har ta soma satar jiki tana fitowa. Kamar ko da yaushe cikin shirin ƙananan kaya da suka fito da ainihin surarsa ya shirya, riga ce mai dogon hannu sky blue ruwan sararin samaniya, sai wando dogo irin na matasan zamani. Kansa ya sha gyara sosai, sumar nan kwance lif sai sheƙi take yi. Ta kwanta kamar ta mutumin ƙasar Sudan, jikinsa sai fitar da ƙamshin sinadaran turaren Black Oud yake. Kai tsaye nufi unguwar su Najuwa yana jin wani nishaɗi cikin zuciyarsa tare da kwanciyar hankali har ya ƙarasa. Yana zuwa ya kira wayarta, dama ta san da zuwansa. Cikin shigar doguwar riga ta fito wadda ta dace da kalar fatarta. Ta yi mata kyau, riga blue dark, ruwan bula, sai mayafi pink, kalar tsami gaye mai haske, babu wani tarkacen kwalliya a fuskarta. Farin man leɓe ta saka wanda ya ƙawata fuskarta. Tunda ta soma shiri Inna take binta da idanu har ta kammala ta ɗauki glass jug. Kofin tangaran da haɗaɗɗiyar damammiyar furarta wadda ta tanada saboda shi. Ina zaki? Murya Inna ta karaɗe kunnuwanta, cikin gunguni ta jiyo, wajen Mustapha zani, yana ƙofar gida. Ta faɗa kai tsaye ba tare da shakka ba, sannan ta ci gaba da tafiya. Najuwa, muddin kika fita ba da yawuna ba. Maganar ta yi mata daren mikiya cikin kunnuwanta. Zuciyarta ta tsinke, ji ta yi wani nan nauyin abu yana kaiwa ƙirjinta. Ta sa hannu ta dafe, ya ci gaba da bugawa. A hankali ta ajiye kofin, jin yana neman suɓuce mata. Daga kyakkyawar riƙon da ta yi masa bata gama tantance mafarki take ko akasin hakan ba. Ta hangi fitar Inna tana kumfar baki. Cikin azuma ta bi bayanta ta samu 'yar kafar ƙofar su ta leƙa. Tana hango yadda ya zube guya bibbiyu yana gaishe ta, amma bata amsa ba, zaginsa take ta uwa ta uba. Ko ɗago kai bai yi ba, yana sunkuya har ta gama ta nufo hanyar dawowa. Yarka ta da idanu da suka yi jajir da su tamkar gauta har da taruwar ƙwalla a cikinsu. Da sauri ta ɓoye bayan ƙyaure ganin tawawar Inna tana wucewa, wuf ta fice zuwa wajensa. Ta jima a sunkuya inda yake ta kasa cewa komai har ta gaji ta yi gyaran murya ya ɗago yana binta da kallo da ya rikita ta, ta kasa tantance tsana ce ko gargaɗi. Najuwa, koma gida. Mustapha, ina tare da kai, babu inda zan je, mu je gidanku tunda Inna ta daina sona. Na san mama za ta karɓe ni. Kallon mahaukaciya ya mata, fuskarsa babu ko annuri. Hakan ya sa gabanta faɗuwa, idanunta sun kawo ruwa alamun son raunana zuciyarsa. Ɗauke kai yayi daga dubanta, ta samu ƙwarin gwiwa ci gaba da magana. Wallahi Mustapha, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Raba ni da kai tamkar raba ni da rayuwata ne. Kan wani dalili za a yi min shamaki da kai? Menene illarka? Wai shin me ka rasa ne a rayuwa da inda take gudunka? Wata wawar fusga ya yi mata yana huci tamkar bakin kumurci. Yana zazzare idanu jajir da su. Najuwa, ki dawo hankalinki, baki da hankali ne wai? Inna fa mahaifiyarki ce, menene yake damunki? Kina abu tamkar wata zautacciya? Rushewa ta yi da matsanancin kuka, ganin za ta tara masa jama'a ya ja hannunta suka shiga soran gidansu suna. Ya jima yana kallonta bai kuma saki hannunta ba. A ransa yana jin wata ƙuna mai zafi. Taune leɓensa ya da sauri ya zame hannunta jin yadda numfashinsa ya soma sauya salo. Ya tsani wannan sauyin da suke samun kansu duk yanayin da suka kaɗaice. Yana da yaƙinin matuƙar ya ci gaba da tsayuwa tare da ita a haka, to tabbas wani dunƙulallen abu zai iya fashewa a ƙarƙashin zukatansu. Kau da kai yayi ya dube ta. Najuwa, ki saita nutsuwarki, ki ji ni da kunnuwanki. Ina son ki san Inna uwa ce, ta fi ƙarfin komai a wajenmu. Abin da ke kike yi kwata-kwata bai dace ba, saboda ke ma wata rana uwa ce, kina so in kin haifa a biki. Ko za ki ji daɗi ki haifi yaro ko yarinya ta bijire miki akan abin da ke kike ganin kin isa da ita? A'a, ba zan ji daɗi ba Mustapha, amma ban sani ba, ban san ko menene ba. Ina jin kamar an canza ni, kamar ba ni ce Najuwa ba. Ina jin wani abu cikin kaina na juyawa, komai nawa ya sauya Mustapha. Ina yin wasu abubuwan da a raina ina jin zafin su, amma na kasa hana kaina aikata su. Ina yin wasu irin ma. Wani haske ne ya haske mata idanu, gan bakin ta ya rufe. Ta kasa ci gaba da bayanin, ya ƙura mata ido. Sai ya ga ta dafe kai tana kallon bango. Ya dai na ji? Da hanzari ta juyo, ya lura kamar idanta yayi bulu. Gabansa ya faɗi, wata zuciyar ta faɗa masa, ka san Najuwa da kwalliya, abin sauyawa ƙwayar idanu ne ta saka. Ya sake ƙura mata idanu. Yana son gasgata wani kwarjini ya ji tana yi masa, zuciyarsa ta tsananta bugawa kamar an jeho ta. Jin ta yayi a kusa da shi, ƙoƙarin ɗago ta yake yi.
Muryarsa na rawa, gaba ɗaya ta sauya. Numfashinsu ya soma sarƙewa, zuciyoyinsu na tsananta bugawa. Wani abu na fusgarsu kamar an je wata, sai ga inda ta faɗo sauran. Bata yi wata wata ba ta kurma ihu, da hanzari ya janye ta daga inda ike. Ta hau Najuwa da duka. Ba kama hannun yaro, da yadda yake tsammanin abin ya sha gaban hankalinsa sosai take dukanta. Tana haɗa ta da bango, ba su yi aune ba Najuwa ta ƙwalla ƙara ta faɗi sumammiya sakamakon buga kanta da inna ta yi da bango. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka saki salati. Hakan ya yi daidai da fitowar Husna da mahaifiyarta. Cikin azama suka yi kanta amma ba ta numfashi ko kaɗan. Sai idanunta da suka kakkafe suka yi fari tas. Inna sai ta saka kuka. Jama'a ku zo, ya kashe mun ɗiya. Mamaki da takaici suka kama Mustapha. Nan fa mutane suka dumfaro sauran waɗanda yawansu tun ihun da ta kurma a farko ne ya kawo su. Hadda masu yunƙurin dukansa da ƙyar wani babba ya tsawatar tare da korarsu. Inna babu abin da take sai kuka da aibata Mustapha. Takaici da dana sani suka cure masa a zuciya, yana dubanta yadda take faɗin ya kashe mata ɗiya, wanda hakan ke alamanta tsantsan tsanarta gare shi. A guje ta yi waje, cikin sa'a ta samu ɗan adaidaita sahu. Da sauri aka ɗauke ta aka saka ta suka nufi asibiti mafi kusa. Da ƙyar suka samu ganin likita kasancewar akwai marasa lafiya da yawa. Nan da nan aka yi wajen masu buƙatar taimakon gaggawa da ita. Hankalin Inna ya tashi matuƙa. Ganinta Mustapha asiri yayi wa Najuwa, ta ƙi kowa sai dai shi. Ranar kwana suka yi ba su yi bacci ba saboda Najuwa ba ta farfaɗo ba. Ɓangaren Mustapha, tun da ya koma gida ya yi ban kwana da farin ciki. Mama na lura da yanayinsa amma ta sa masa idanu. Yana son sanin halin da Najuwa take ciki amma yana tsoron tijara da Inna za ta yi masa. Kwananta ɗaya ya kasa juriya ya zo asibitin, amma da zagi da cin mutunci ta kora shi. Bai bar asibitin ba sai dare har da kukansa. Husna ce kaɗai ta san da zuwansa sai Inna da ta kore shi. Washe gari haka yayi ni yana gararan ba a harabar asibitin. Sai da yammaci ne Husna ta hango shi yana leƙen Najuwa ta taga. Ta faɗa wa yaya Zainab Allah ya sa mijinta na nan, ya sa baki Inna ta bari ya shigo. Ai kuwa ya ji daɗin haka har da ƙwallar farin ciki sai da ya shiga jin har lokacin ba ta cikin hayyacinta. Hasali ma maganar sauya mata asibiti mijin Zainab yake a washe gari. Jiki a mace ya tafi gida. Kwana yayi yana yi mata addu'a. Washe gari da safe ya dawo, lokacin ya samu ba mutane sosai sai Zainab da Inna da mijinta da suke batun karɓar takardar sauyin wajen jinya. Cikin nutsuwa ya gaishe da su. Zainab da mijinta suka amsa cike da kulawa. Shi dai mijin Zainab nutsuwar yaron na burge shi, amma Inna ko kallo bai ishe ta ba balle ta amsa. Cikin kulawa ya ce, ƙanina zo ka ganta mana. Ya faɗa yana kamo hannunsa a kunyace ya miƙe zuwa jikin gadon. Ya zuba mata ido ta rame matuƙa. Wasu marayan ƙwallaye sun taho masa, ba komai yake saka shi kuka ba amma kan Najuwan hawayensa ba su da waige. Ya ɗauke kai daga dubanta zuwa kan Husna da ta shigo ita da yaya Saudatu. Tsafta ga hawayensa ta girgiza kai kawai ta kau da kan nata. Kamar almara a hankali ta soma buɗe idanuwanta. Bakinta yana motsawa kamar mafarki ta soma kiransa Mustapha. Da fari ya ɗauka sauti ne yake yaudararsa kamar sauran lokuta. Mustapha ta sake kira da ɗan ƙarfi wanda har na ɗakin wasu sun ji me take faɗa. Sai kuma ta sake faɗa da amsa kuwa, Mustapha ka tafi, na ce ka tafi da ni duk inda za ka je. A sukwane juyo yana washe baki ta farka, ya faɗa yanayin da ke alamanta tsantsar farin ciki da ya wadaci ƙirjinsa. Da gudu gaba ɗayansu suka nufi wajen. Ilai kuwa ta farka amma sai zara ido take kamar sabuwar warkewar makanta. Inna kuwa ta shaƙa iya shaƙa cikin masifa ta ce, ai na gaya muku wannan yaron ya gama da ita. Tun yaushe likitoci suke ƙoƙarin ta farfaɗo amma sai da ya zo ta dawo hayyacinta. Anya wannan yaron kuwa ba dangin mayu ba ne? A'udhu billahi, haba Inna haba. Wannan ai ba abu ne mai kyau ba. Ko ba komai Mustapha ɗa ne a wajenki. Ki kyautata zato ga musulmi ɗan uwanki. Cewar yaya Zainab tana ƙare mata kallo. Nan da nan suka mai da hankalinsu bakin ƙofa. Ganin shigowar likita suka mai da hankalinsu kansa. Da wannan damar Mustapha ya silale ya bar asibitin ba tare da kowa ya farga ba. Tafiya yake yi kansa ya ɗauki zafi sosai, kalaman Inna ne suke masa yawo cikin kwanyarsa. Wata zuciyar na gargaɗinsa ya haƙura da Najuwa mana. Bai yi aune ba tsakanin titin ƙofar ruwa inda zai gangara layinsu. Daidai Zainab Sto wata ƙaramar mota ƙirar Corolla ta kwashe shi yayi sama ya dawo yayi kwanciyar 'yan bori kan titi. Nan da nan mutane suka yi wa wajen tsinke suna jimami, kwata-kwata baya motsi, bai san ma wanda yake kansa ba. A haka aka tattara zuwa asibiti mafi kusa da shi. Binciken farko hannunsa na dama yana da karaya a gabar babban yatsa, hankalin wanda ya kaɗe shi ya tashi sosai. Nan da nan ya soma cigiya aka samo wanda ya san gidansu. Aka je aka taho da mama, hankalinta ya tashi sosai. Nan da nan aka bashi gado saboda ɗorin da za a yi masa.
Kwanansa 3 sannan aka bashi sallama da sharaɗin zai dinga zuwa amsar magani duk kwana 2, kasancewar karayar a yatsa ne. Tunda Mustapha ya sa kafar ya bar asibitin suka rasa gane kan Najuwa, banda surutai babu abin da take yi, kullum cikin kiran sunansa take tana kuka, hakan yasa kullum sai an yi mata allurar bacci. Haka suke fama har tsayin kwana 4. Likita ne da kansa ya matsa kan a nemo Mustapha, inna ta hana. Rashin zuwansa ya damu yayanta, duk sun damu da batun. Ba kamar Husna da suka fi jituwa ba. Yayi Zainab ce ta gaji ba tare da sanin inna ba, ita da mai gidanta suka taka har gida da niyyar su zo da Mustapha. Sosai sun kaɗu da ganin ramar da ya yi, har ƙwalla yayi Zainab ta yi. Sai dai sun sha mamaki domin mahaifiyarsa ta ce babu inda zai je. Ko da Najuwa za ta mutu, ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba, domin sun ɗauka za su samu lamarin da sauƙi a nan. Da ƙyar da su ɗungoshi ta bari ya baro su, bayan ta bayar da saƙon cewa a faɗa wa inna su ba matsiyata ba ne, tun da gashi ta ci arzikin ɗansu. Tun a waje jikin Zainab ya ƙara sanyi da lamarin Ubangiji. Ta ɗaura ɗamarar yi wa tufkan hanci, ko da inna ta gansu bata tanka ba, don ita ma ta fi buƙatar lafiyar Najuwan akan komai yanzu. Zuwansu da mintuna 20 ta farka cikin ikon Allah, babu koke-koke da ta saba. A hankali take kallon kowa, idonta ya tsaya kan Mustapha. Murmushin jin daɗi ya subuce mata sai ta kau da kai. Ko da likita ya shigo, zolayar ce dinga yana ce mata majanunin Mustapha. A hankali ta ci gaba da samun kulawa har aka sallame ta bayan ta shafe sati 2 cir a asibiti. Komawarta gida sai suka buɗe wani sabon shafin soyayya ita da shi, amma kash, inna ta yi musu kakkaurar katanga tsakaninsu ta hanyar kaifaffen kalamanta akan alaƙar Najuwa da Mustapha. Tilas suka haƙura ita da shi, sai waya a ɓoye ko kuma in an aike ta su yi haɗuwar bazata. Kwanci tashi babu ya wurin Ubangiji, haka lamura suka ci gaba da cuɗawa. Yau fari gobe baƙi. Kwatsam yayi Firdaus ta haihu, ta nemi a bata Najuwa don ta yi mata zaman daɓaro saboda haihuwar da ta yi ko da na kwana 10 ne. Cikin ikon Allah inna ta barta babu jinkirtawa. Hakan ya ba wa Mustapha da Najuwa ƙofar ganin juna, babu kama hannun yaro. Ba tare da inna ta san abin da yake faruwa ba, kwanci tashi har zuwa daren ranar suna suna ta aikace-aikace, yaro ya shigo da sallamarsa. Wai Najuwa ta zo, in ji Mustapha. Maryam da ke zaune ana aiki da ita ta yi zumbur, ji ta yi kamar an watsa mata wuta a jiki, ta jiyo a fusace. Ka ce ba za ta zo ba. Najuwa da ke duke ta ji kamar an raɗa mata sanda a kanta. Ta jiyo a sanyaye, harara ta taka mata. Yasa ta sunkuyar da kai. Mintuna 10 sai ga yaron da ledoji guda 2 shaƙe da kaya ya shigo. Wai ya ce gashi a bata. Kafin ya dire ta warci kayan ta yi waje kamar kububuwa. Da fushinta ta nufi inda yake. Yana tsugunne a gabansa ta farke kayan ta watsa masa a jiki. Najuwa da ta biyo bayanta ta ɗora hannu a baki. Hawaye ya kwaryo mata, bata tanka ba, ta jiyo ta yi saurin ɓuya bayan ƙyaure tana haɗiye kukanta. Jingina kai ta yi da bango, sai ta ji kamar aka faɗin mutum ta jingina. A kunnuwanta ana raɗa mata. Keta wace ki ƙyale shi. Zabura ta ta fito tana rawar jiki. Bata tsaya ko ina ba sai wajen Mustapha, hannu ta sa ta ɗago fuskarsa, sai ta ji kamar an yanke hannunta. Ta yi saurin janyewa ya kau da kai. Kalmar haƙuri ta yi kaɗan Mustapha. Ba don na yi wa inna alƙawari ba kan ɗaga sauti fiye da na makusantanta a kanka, yau da na gwada wa yaya Maryam iyakarta. Amma ka bar ta a haka ma bata ci bilis ba. Kul Najuwa, ina tunasar da ke girman mahaifiya. Ita ya kamata ki duba, ki shata wa ahalinki layi uzuri a kaina. Ki daina duba alaƙa. Sun yi jigum suna kallon juna cikin hasken da ya ratso ƙofar. Ba su yi aune ba sai ga Najuwa a jikin Mustapha. Ta juya a burkice cike da mamaki. Me yasa abu kaɗan take jin ta kamar an ɗauke ta an manna ta a jikinsa? Da hanzari ta soma ƙoƙarin janye jikinta amma kamar cingam. Abin mamaki kuma sun ɗaga kai suka yi ido biyu da inna. Bata gama tantance cikin yayyanta wa ya kira ta a waya ba. Bata gama tunanin rashin dacewar abin da ta aikata mata ba matsayinta na uwa. Ta tsinkaye muryar inna tana kiran jama'a, ku zo ku taimaka min. Zai lalata min yarinyata. Kafin ka ce kwabo yara sun zagaye su. Ita kuwa Najuwa kamar an ɗaure ta tsabar mamaki da takaici. Ta kasa barin inda Mustapha yake. Bata yi tsammani ba ta ji yaran sun fara dukansa. Wani kukan kura ta yi tana ingije su, shi kuwa ya kasa tashi saboda takaici. Ganin ba zai tashi ba yasa ta yi masa rumfa. Yaran suka hau dukanta da ƙarfi. Ya miƙe ya ɗaga ta da jikinsa daidai lokacin wani yaro ya wullo dutse. Najuwa ta hankaɗe Mustapha daga wajen karab sai kan goshinta. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, Sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.